Rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. To, farko muna gode ma Allah, kuma muna kara godiya na Allah sa Sheikh ka bari Najeriya lafiya, Kano. Alhamdulillah, wannan gidan na muke na zumunta, muna da maluma kuma da suke jagora wannan gida. So far, key maluma da suke jagora wannan gida su shida ne. Ina ga yau mun samu guda fudu nan ganga. Na farko sai mu soma from na abin da dama. Wannan shine bawan Allah, shine Sheikh Yusuf. Shine Sheikh Yusuf. Masha Allah, yana cikin maluma da ke khatib gidan nan, suna ba da kutuba, at the same time kuma suna karanta. Muna da Sheikh Ismail, shi ne mudirin wannan madrasa da jiya muke maganarsa, mudir kenan, kuma yana cikin maluman da ke khatib suke ba da kutuba cikin wannan gida, kuma yana karantarwa. So dai wanda ya mace muke yi shakka maluma ko mudir ba, yana shiga fasali ya ba da karatu insha Allah. Na'ibin shi shine wannan bawan Allah, shine Malam Muhammad Tuluba, shine na'ibin mudir, at the same kuma shi kuma yana cikin khatibai a cikin wannan gida, kuma yana karantarwa. Na kusa da ke shine Malam Bashir, shi kuma yana cikin maluma da ke ba da kutuba cikin wannan gida kuma suna karantarwa. Wato so da muna da Malam Hadi, bai samu ya shigo ba tukuna, amma maybe gobe za ku samu gane sa. Kuma shi kuma shugaban maluma na wannan gida shine Sheikh Ahmed Ahmed, kuma yana gida still bai shigo ba tukuna, ya je Ghana. Insha Allah shi ma yana cikin wannan. To wannan maluma guda shida suke bayar da wannan gida. Insha Allah jiya mun fira sosai da malam. Malam ya nuna cewa kuma yana don wani zama da yake so ya zama da ku, ya so ya kuma ƙara muku da wani shawara. Kuma jiya gaskiya ya yi tambaya sosai a cikin wannan gida. Kuma gaskiya ya ji daɗin gidan wannan sosai wallahi, bai tsamma ya zo ya iske wani gida kamar wannan gida ba. Gaskiya cikin taimako, cikin tafiya duka, always mutum duka kana neman kai kuma a dan kara ma wani shawara saboda experience da suke da shi suka yi daga can gida. Amma ba wannan zama za mu yi yau ba, saboda yau mun san akwai jama'a. Mun nemi wannan zama mu yi shi ranar Lahadi bayan shi ya kare karatu da maluma. Wannan ga maybe zai zama wani magana ne da zai je long time kadan, maybe wani 1 hour hakan ga. Da yake so ku maluma kawai a wannan gida yana so ya zauna da ku. Da so shi mai duba nan kamar wani taimako da zai taimaka a wurin yadda ake tafiya da jama'a hakan ga. Insha Allah za mu mika abin magana mu ba malam, insha Allah malam na da wani dan zance guntu da zai kara, da so ya kara insha Allah. Amma appointment kenan muke insha Allah da ranar Lahadi, maluman ke gidan da za mu tara ku insha Allah bayan matan sun fara karatu. Na farko, next time za mu meet malam gidan ga shine gobe ƙarfe 6. Malam na da general lecture da zai yi wannan mata da maza. Amma ranar Lahadi mun keɓe nan ganga mun ba matan, su matan kawai za su zo su zauna nan ganga, mu mazan wanda za su duka sun je sama saboda batun speaker da sauran shi su samu su gana da shi straight forward. Da shi wannan lecture gobe, amma ranar Lahadi za mu yi shi kasa gida na matan. Da mun saba malami ya zo duka, saboda su da yawa malami bai zuwa mai da kwanaki, ya zo ranar da yake zuwa mai shi garin wa ya wuce. Na shi she mu yi na mazan muka kare shi ma da ya hau sama wurin matan. Amma masha Allah mun gode shi ya zo mana zai spend 5 days da mu. Da shi mun keɓe one full day mun ba matan ne. Mutum da kamar ku sani, shi malamin mata ne. Lakanin da aka ba shi kenan. Da shi matan ba ba su one day ba, zai san masha Allah. Shi insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na farko dai ina cike da farin ciki gaskiya. Tun jiya, shi Shuraim, ya ce Amirul Mu'minin nake ce masa. Na ji daɗi sosai. Kuma gaskiya abun ba mu tsammani akwai ci gaba da yawa. Gaskiya akwai kuma ku sani, ƙoƙarin wannan ci gaba na dole, saboda ilimi shi ke gudanar da wani ko bai zo nan dan ɗansa ba za su. Kuma kuna building future. Yanzu mu duk mun tsufa, da muka ga za mu mutu. Amma yaran da kuka riƙe da matasan da kuka riƙe, you building future. Future of the department na Islam a nan gurin gaba ɗaya, and their future is there. Yaran da za ku riƙe, ba mamaki wani ya zama shugaban ƙasa, ba mamaki ya zama gwamnan nan garin. So, na ce masa ina da maganganu da yawa da nake so na yi. In ya kun samu lokaci sai mu zauna mu buɗe ba mutane, mutane suna ta jira. So ina ya kamata in gode muku sosai na Allah. Don Allah, ku riƙe wannan abu saboda Allah, ku yi da gaske. Wataƙila a wannan gidan za ka samu aljanna. Wallahi, wallahi, wataƙila ba a gidanka, a iyalinka da kake ciyar Wannan gurin, wannan miskin guri ne ke buƙatar taimako. Wannan taimako a nan ne Allah zai maka rahama. Ranar da ka mutu, mutumin da zai haɗu a nan gurin ya fi masallacin duniya. So ku yi da gaske, shine shawara ta nan gurin. Ku riƙe wurin nan da gaske, ku bar legacy, ku bar tarihi, ku haɗa kanku, ku yi wa addinin Allah aiki. Jiya na gaya masa, samun irin ku irin ku shine dalilin da zai sa wani popular malami a Afirka ya zo nan. Wai yanzu inda babu ku, ni zan zo nan ne? Ba zan zo ba. Saboda kuna nan ne, yaren mu ɗaya, mun san juna, muna ƙaunar juna. Dalilin Allah ya sa kuna nan, sai mu ma mu zo sai mu isar da saƙon Allah. To in ba ku haɗa kanku kuka zauna kuka yi aiki kuka gina wurin muka zo muka yi sha'awa, gobe za mu dawo ne? To ku jajirce. Wannan abin da za ku yi wani alheri ne, za ku ba da wani tarihi. Ba mamaki ruling na musulunci gaba ɗaya zama daga nan zai ɗauka shi Allah ya taimaka. Kun yi ƙoƙari da gaske, Allah ya taimake ku akan burin ku, ya biya muku buƙatar kuma ya ƙarfafa wannan masallaci, wannan community na zumunta.
Malam Abubakar.
Allah ya sa mu.
Gara mu zo mu ɗau shawarwari.
Muna jin sunanta, ba ni sunan shi a nesa, amma yau Allah ya kawo. Ni kawai yanzu aka yi sallar juma'a nan. Ai ka koyi yanzu wannan mutanen duk a garin nan suke. Abun ya ban mamaki. Akwai wasu muna waya da su, muna magana ba su taɓa ganin su mun sani. Ni ban ma san a nan garin su. Kaga ashe kuna da mutane, kuna da capital, kuna da dama a hannu, za ku tsaya ku yi da gaske, Allah zai taimake ku. Muna fatan Allah ya sa gurin ya ci gaba. Shekara kaza in mun sake dawowa mu ga an samu ci gaba sosai, amma ba zai ci gaba ba sai da taimakon. Wannan shi kadai ba zai iya ba. Wallahi ko Allah ya ce bai kuku da shi ba. Ayyadaka bi nasrihi, Allah ce wa bil mu'minina. Ya taimake ka da taimakonsa kuma ya haɗa ka da mu'minai. Ku ne abokan aiki. Da aka ku tsaya, ku taimaki wurin nan, Allah ya taimaka muku. Kuma za ku samu nasara a cikin duk abin da ka sa gaba. Shi Allah wato lamarin sa malam, idan ka tsaya masa akan aikinsa nasa, to in naka ya tashi na duniya sai ya taimake ka. Ƙwarai kuwa, yanzu kuna ayyukan ku, dukkan kuna ayyukan kyauta saboda Allah. Kuma kun ware time, kun yi sparing time ɗin ku kun ba wa Allah. Ai za ku ga taimakon Allah. Ƴaƴanku ba za su wulaƙanta ba. Ko ka faɗi ka mutu a wurin nan, wallahi ɗanka ba zai wulaƙanta ba. A rayuwa ma in general. So ina ƙarfafan ku, ina muku addu'a. Wannan community ɗin zumunta gaba ɗaya, mun gode ƙwarai kuma da ya girmama mu ya gayyace mu. Sannan kuma mun gode da kuka ba mu lokaci kuka saurare mu. Kuma insha Allah kamar yadda ya faɗa, za mu zauna za mu meetings, za mu ba da shawarwari yadda zai taimaka insha Allah. Da muna nan da ba mu nan duka za mu ta ba da shawarwari. Allah ya muku albarka. Allah ya saka da alkhairi.
Cikin kujera.
Malam, muna godiya sosai.
Thank you so much.
Na'am, Sheikh, muna godiya sosai da sawa. Mu ma mun yi tsammani wata rana mun samu wani kamar cikin alama ne da gwada kamar akwai nasara kuwa. Insha Allah, muna ganin alaka mai ƙarfi tsakanin da ku. Kuma kamar da ka faɗi, tafiya duka ilimi ne. Khasatan cikin environment da muke ga ku Sudanese, ku Somalis, garurukan Afirka duka baki ɗaya. Man ka saya nan gan karanta wani hadisi, in hadisi da ifi ne, shi sun biyo ka. Allah. Su taimaka na isnadin hadisi yake. Kenan na ga maka kamar tafiyan nan da kyau ne. Kuma in ba da alaka da ku ba, inda muka kai ga mu ga aiki ga iyali, sai gan samu ilimi ya yi ƙarfi. Zama duka alaka da ku. Insha Allah. Kasaman sauran magana, Allah sha masa shirin ya ga mana sauran. Muna karantarwa, muna ba da daman da muke. Kuma tafiyar mu ma babu shakka tafiyar sunna muke yi. Ko da yake muna yi gwargwadon ilimin da Allah ya ba mu cikin sunna. Muna da karuwa, insha Allah. Allah ya yi insha Allah. Muna maka maraba da zuwa. Ina ci akwai zama insha Allah. Amma Abdullah, ba zama marancin ne ko?
Marancin ga ana Daru Talaba, nan gari ba mu zama.
Ana Daru Tauba.
To, Daru Talaba insha Allah. Amma gobe Talaba, sai muka je last time.
Daru Talaba, na'am. Na'am, na'am.
Amma gobe ne lecture malamin ƙarfe 6. So ranar Lahadi kuma ƙarfe 6 kuma yana lecture insha Allah. Da shi Yasa mun kafce malam sosai.
To malam, ni dai na tambaya guda.
Jiya mun yawo da shi sosai.
Ni na tambaya guda domin last abin ga Guruntu ya zo nan ga. Na tambaye shi min bayanin su Guruntu, bai mini ba. Ke kuma ka zo da Gadon Kaya. Ina suna ya fito?
Shai, na tuma wannan tambaya.
Ka yi wannan
Na ma wannan tambaya. Ashe ne tambayi Malam Abubakar.
Wai kaya ce aka shimfiɗa wani
Wallahi.
Jiya yau ne tambaya ke na.
Wallahi yau na ga abokina gida. Wasu Gadon Kaya nace, gadon kuma da kaya nace.
Shai, wallahi aka ne tambaya. Amma suka ce wani unguwa ne daga cikin Najeriya aka samu wannan suna Gadon Kaya, kamar su Guruntum, kamar Albani Zaria, Albani na Zaria, Zaria gari ne, ka gane.
So Rijiyar Lemu ma sunan
Rijiyar Lemu shi ma unguwa ne, Rijiyar Lemu. Don shi ko wasu ana ba shi lakamin wannan unguwar shi ya taso, sha gane shi ya gane Isa Yalwa, amma shi ma ka dai ai shi ma an kara mai ne, ka gane su duka haka ne.
Sunan garin Yalwa.
Sunan garin Yalwa, ka gane Isa na Yalwa. Abdullah Gadon Kaya.
Sheikh,
Don shi mun soma, mun soma Malam Tudu ma na Nima, Malam Bashiru na Sodro, Malam Ismail 441.
Nafiu, Nafiu, Nafiu.
Pantami na shi ba unguwa ba ne.
Unguwa ne shi.
Unguwa ne.
Unguwa ne.
Amma wannan in ka kula ai ko malaman mu Al-Bukhari, Albani, kaga ai gaskiya suna da sunayen
Gado kansu ne. Albani.
Sunan garuruwa.
Abubakar Aljazair. Masha Allah, shi ma haka nan ne. Wallahi sun follow sunnan mu gane Mu soma.
Malam Ismail. Malam Ismail.
Malam Ismail na 441.
Nafiu, Nafiu.
Wasu suna tambaya na wai yaushe malam zai lecture, ina jin ko sai posting a group ɗin.
No, an sanar da mutane. An post sosai, an sanar da zama gobe an sanar.
Eh, ne yake ka san amma akwai yan kure kada mutane na da saɓani kamar maraicin da za a yi. Don abin da ke kan
Ba ba sanarwa masallaci.
Da mun sanar bayan Juma'a.
Bayan Juma'a kuma da an sanar aka ne, amma ya sunan shi Malam Mutare ya kuma fito kan dandali. Don muna da dandali ko ina ne yake kowane kuma gobe za a cikin gidan da.
Don wasu ba su san yana da lecture an jima ba.
Wasu maybe ba su kan platform wanda ka tambaya, amma da yawancin mutane suna kan platform, an sanar wurin wurin Juma'a ne aka ne, bayan Juma'a ne aka ne wurin muka shafa da bayan Juma'a ne aka insha Allah. Amma mun sanar da insha Allah.
Insha Allah, kuma gobe kuma malam na da Leicester da safe. Before a zo da su wanda ke free na son je Leicester, insha Allah.
Gobe ai karatu gidan ga don shi wanda za mu kai musu ziyara ne insha Allah, mu don share ta cikin su. Gobe akwai makaranta nan ganga, yan Leicester, yan Leicester insha Allah. Amma mun dawo in ta mu zo mu azanci da su don wurin nan ba tare da mun bar wurin nan saboda mu zo mu share ta cikin su. A malam bai hutawa sam sam sam. Irin gani jiya na tun ga ya mai ya ce ka shigo gidan gaba ka hutu.
Ai jiya ya huta.